Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwana musulmai na faɗin duniya. Yau raina a ɓace na zo. Na rantse da Allah, kwamitin shura kun bani mamaki. Ƙattin banza ne a cikin kwamitin shura, ba wani mutumin arziki a cikin kwamitin shura. Dan me yasa za ku je ku yi zaman munafurci, zaman sunkuru, zaman ɓuyo, ku je ku yi sulhu da Lawan Triumph? Dan me yasa shura za ku mana haka? Ashe maciya amana ne ku, ƙattin banza, 'yan siyasa, 'yan neman duniya, mutanen banza, ashe su aka tara a shura. Haka ake yi, mutum ya ci mutuncin Annabi, ku je ku yi sulhu da shi, saboda maciya amana ne ku, ba ku da adalci, ba ku da alkawari shura. Na ji maganan da Daurawa ma ya fito yake yi, shi ba zai yadda ya ba ruwan shi da wani ɗan izala ko waye. Tun daga jin wannan maganan Daurawa na san an yafe wa Lawan Triumph wallahi. Daurawa dama ai raba kafa suke yan izala, kai ka fito ka ce kaza, kai ka ce kaza, tunda su manyan kafiran sun kare Lawan Triumph, shi kuma ya fito sai ya nuna cewa baya tare da Lawan Triumph, saboda ai dan NNPP ne. Daurawa dan siyasa ne, ai ba malami bane, dan siyasa ne Daurawa, ba malami bane. Wallahi shura kun ci amanar mu, kun nuna mana mutanen banza ne ku, gwamma 'yan siyasan ma da ku. Ku je ku ci amanan addini, ku je ku yi sulhu, ku yafe wa Lawan Triumph, ba a san kun yi zaman ba ma, zaman sirri. To za ku ga fishinmu mu 'yan ɗariƙu. Muna gaya wa gwamnatin jihar Kano sai mun nukurkusa ta, sai mun ya kai, wallahi sai mun yi zanga-zangar da sai an kori Abba Gida Gida a gwamnan jihar Kano. Za ku mun ba su sati 2, idan ba su sako Sheikh Abdul Jabbar ba, na rantse da girman Allah sai mun balla gidan yarin mun fito da Sheikh Abdul Jabbar. Za mu tada hankalin da wallahi sai an sa emergency a jihar Kano. Muddin ba a sako Sheikh Abdul Jabbar nan da sati 2 ba, mu 'yan ɗariƙa Muhammadawa za mu je mu fasa gidan yarin Kurmawa. In duk jami'an tsaron Najeriya aka kawo, wallahi sai mun fitar da Sheikh Abdul Jabbar. 'Yan iska, mutanen banza.